Sashe wanda yake kula da ɓangaren tallafawa mata harkar ilimi da rayuwar Allah ta sarki sun kawo mai martaba sarki ziyarar ban girma da mubaya'a da kuma neman shawarwari ƙarƙashin jagorancin shugabansu Malam.
Ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma mai martaba Sarkin Kano, masu girma hakimai, abokan aiki na ɗalibai wanda muka taho da su daga makarantunsu wanda suka zo daga ƙasar Kebbi don su ma su samu wannan albarka, wanda yana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa. Allah ya sarki, Allah ya ƙara sarki rahama. Mai martaba, wannan shiri ne a ƙarƙashin Ministry of Education wanda yake kula da shirin ilimin 'ya'ya mata gabaki ɗaya. Wannan shiri ne wanda yake haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da ma'aikatar ilimi ta tarayya da kuma World Bank baki ɗaya. World Bank su suke tallafa mana ake wannan shiri a jihar Kano. Wannan shiri yana da ɓangarori guda uku wanda duk baki ɗayansu an kawo su ne saboda a yi maganin matsaloli da suke hana 'ya'yanmu mata shiga ƙaramar sakandare da kuma har gama babbar sakandare. A cikin wannan shiri akwai ɓangare da aka tanada wajen zuwa ana faɗakar da su da wayar da kai da iyayensu gabaki ɗaya da kuma community da fahimtar da su ilimi na mata, amfaninsa shine suke yi a cikin community. Wannan ya sa a yanzu mun samu nasara sosai, ana sa 'yan mata ƙanana a makarantunmu da muke da su a jihar Kano. A ƙarshen wannan ilimi, mai martaba, a wannan shiri yana tallafawa wajen gyara makarantu da muke da su a jihar Kano. A yanzu aƙalla wannan shiri ya gyara makarantu guda 1,300 a cikin shiri kaso uku. Akwai ƙaramin shiri da yake ba da tallafi wanda muke ce masa small grant. Sannan akwai na biyu muna kiransa large grant. Na uku kuma akwai special grant. A medium grant an ba makarantu kuɗi. Kowace makaranta a cikin waɗannan makarantu guda 1,300 an ba su kuɗi wanda bai gaza miliyan 7 don su gyara makarantarsu. Sannan akwai large grant wanda shi kuma aka ba da kuɗi wanda shi ma bai gaza miliyan 27 ba ga makarantu 120 don su gyara dukkan abin da yake damun wannan makarantu nasu. Sannan akwai special grant, wani musamman, wani grant ne na musamman wanda shi kuma aka ba da kuɗi kimanin naira miliyan 99 ga makarantu don su gabaki ɗaya cross over approach ake ce masa, su samar da komai da komai na karatu wanda ya shafi gina sababbin ajujuwa da kuma ɗakin karatu da kuma ɗakin taro da kuma kayan laboratory da computers a wayannan makarantu. Akwai wani ɓangare kuma da shi ma yake kula da tallafawa community da kuma iyayen wayannan yara 'yan mata wanda yake ba su aƙalla tallafi kowanne term naira 20,000. A yanzu muna da ƙididdiga yara 71,000 su ne suka amfana daga wannan shiri. Kuma mun samu nasara a wannan ɓangare saboda yara sama da yara 30,000 wanda da sun zama drop out, yanzu an mai da su makaranta kuma suna makaranta suna amfana daga wannan shirin. Bayan haka akwai wani tallafi da wanda shi kuma yake taimakawa yara waɗanda shekarunsu ya wuce su shiga ƙaramar sakandare ko babbar sakandare, amma suna da buƙatar shi wannan ilimi wanda muke ce masa second chance education. An ba su wannan dama. Sannan kuma har da ma yara ƙanana waɗanda sun yi aure suna aikin mazajensu, su ma an ba su wannan dama idan suna so zo su shiga wannan tsari da ake a sati sau biyu, ana koyar da sana'o'i, sannan ana koyar da karatun literacy da numeracy a wannan santoci. Bayan wata 9 ana yi musu jarabawa, idan sun samu nasara sun zama daidai da wanda ya gama junior secondary school. Sannan kuma akwai advanced literacy shi ma da ake musu as a continuing education. Idan su ma sun gama su, ana ba su dama su zo su zana a jarabawar permanent secondary. Wannan lallai mun samu nasara kuma yanzu a wanda suka shiga wannan tsari a santoci guda 5,000 da muke da su a nan jiha ta Kano. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Daga ƙarshe akwai dukkanin abin da aka bayar ɗin nan lallai ya je inda ake buƙatar ya je. A ba da rahotanni cewar akwai matsaloli nan suna amfana ko kuma ba su amfana. Akwai ɓangare da yake kula da ƙorafe-ƙorafe a ƙarƙashin wannan component ɗin, shi ma da yawa ana kawo mana ƙorafe-ƙorafe.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Duk duniya ta shaida ya kamata duk abin da za a yi a ƙarfafe shi a arewacin Najeriya. Ya zama wajibi saboda ci gabanmu ta fannin zamantakewa da fannin tattalin arziki da fannin zama lafiya. Kuma mun ji daɗin ganin cewa wannan tsari naku, kuna da tsari na tabbatar da cewa kuɗi da aka bayar yana zuwa inda ya kamata ya je, kuma shi a inda ya kamata amfani da shi. Saboda sau da yawa a tarihi, hatta gwamnatoci da kyakkyawan niyya za su fitar da kuɗi su ce gashi nan a sa a makaranta ko akan ilimi, amma baya zuwa. Sai a ta cewa gwamnati ba ta yi ba, amma rashin bibiya a ga inda kuɗin suka je shi ke jawo. Mune muku fatan alkhairi, aka sanar da mu za mu bayar. Wannan buƙatar tura wakili in kun zo da.
Ya sha
Ya sha
Ya sha
ka malam Faruk.
Ya sha Ya sha
Ya sha.
A gaishe.
Ya sha ka malam Faruk.
Ya sha A gaishe.
Ya sha ka malam Faruk.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara mai babban ɗaki lafiya. A madadin shugabannin makarantar Kuntau suka umarce mu da mu zo wannan masarauta mai albarka mu nemi tabarraki da neman albarka da mu da tawagar ɗalibanmu. Haka muna fatan Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya agaza ma, Allah ya tsona idon maƙiya ranka, Allah ya taimake ka.
Jagorori na wannan tawaga makaranta ta Kuntau da ɗalibai, martaba sarki ya gode muku bisa ga wannan ziyara da kuka kawo, kuma sarki na yi muku addu'a da Allah ya ba ku ladanta, kuma sarki yana ƙara horonku riƙe wannan amana ta koyarwa mai daraja, wannan amana kamar 'ya'yan da kuka haifa. Da kyakkyawar addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, Allah kuma ya yi muku albarka baki ɗaya.
Sarki ya sha ku malaman makaranta, ya sha ku yan makaranta, ya sha. Daidai ne. Ya sha ku da kyau.
Lambar kasafin wanda aka ba da izini daga gabatar da ɗan sarki da za a naɗa sarautar dagaci Gyaɗi. Ran sarki je unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da misalin ƙarfe 12:30 na rana. Ran sarki ya daɗe unguwanni da limamai na Juma'a da na hamsa salawati da sarakunan al'ada da dattawan gari da wakilan jami'an tsaro da wakilan shugaban ƙaramar hukuma a masallacin Juma'a na Baban La'ila. Ran sarki ya daɗe, inda aka cimma shawara akan Malam Nura Ali Abbas shi suke buƙata don gabatar da shi gaban mai martaba.